Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 55. Wayar momi zamewa ce daga hanta tsabar rudu ta ce, ba kya iya cin abinci tota. Me yasa? Ta shiru ta janyo ta a rikice tare da daga idanuwanta ta fara duba dubanta. Ta ja ta ce, tsaya, me nake gani haka dota, kamar fa ciki ne da ke. Ta yi shiru ta kasa da kanta. Momi ce ta tallafo ta ce, tambayar ki nake, ciki ne da ke kome? Ta yi shiru. Momi ta ce, tashi mu je asibiti a gwada minki. Ta yi saurin cewa, momi mun je fa. To me suka ce? A hankali ta ce, lokacin sati 3 suka ce. Momi ta ce, me ciki dota? Ba ki da hankali, dama ban taba sani ba ciwon kwakwalwar da ya shafe ki. Na san dama ai zai da ki amince masa. Garin uban me kika yi da kika ɗauki ciki? Yaukan me kike? Sama da mata 1000 a duk rana akalla ana kiyasta suna mutuwa. Musamman yara da ba su haura shekara 25 ba. Shi ne kike nema ki mana asarar rayuwarki, auko tarihi zai maimaita kansa. Wallahi tsakanin ke da Binti zubar da shi za a yi, ban shirya rabuwa da ke yanzu ba. Ke kawai kika rage min. Tashi mu tafi asibiti, cire shi za a yi a minti 30 yayi yawa, tunda ma bai zama mutum ba. Sakin hannun momi ta yi hankalinta a tashe. Ta ce, momi zubarwa fa kika ce, sai ka ce shege? Cike da fara ta ce, ita Bintin da ta zubar shege ne? Ta ce, ita ma ai da ta zubar ya yi sakinta yayi. Ni ma so kike a sake ni? A ruɗe ta sake ragowar ta ce, wa ya gaya miki zai sake ki? Ita ma hauka ce har ta gane. Amma ke tun da ƙarami ne kamar kina period haka zaki. Sai ki ce result ɗin da ya gani ba daidai ba ne. Gashi kina period. Sakato sai tana kallon momi kafin ta ce, cap momi, wallahi ba zan zubar ba. Ni ina son kayana. Momi ta ce, ni ke faɗa haka Nur? Idan ta ne karuwa ce, to momi ni ina son ciki na, ki bar ni kawai. Ta ce, dota kina nufin kin gwammace ki mutu mu rasa ki akan ki zubar da cikin? Ta ce, momi wai da kike maganar mutuwa sai fa kwana ya kare zan mutu. Sannan su sauran duk da suke haihuwa ba ya aka ba su mutu ba. Dafo ta ya ce, kin kasa fahimta ta dota. A shekarunki ne ba ku isa haihuwa ba kuke samun matsala, ko Binta abin da ta gujewa kenan. Ta ce, momi to anti fa da ta yi anti da ta haife ni fa tana shekara 20 ta haife ni. Ni ko 21. Gumi ne ga baki ɗaya ke to momi ta ce, ai zamanin su da na yanzu ba ɗaya ba ne. Ki tashi mu je a cire miki. Kika haihu yanzu kin gama shikenan, sai wulakanci ne zai biyo baya. Momi ni wallahi ba mai zubar min da ciki. Dama haka kika ce lokacin na yarda da ki zai raina ni. Gashi na har yanzu bai raina ni ba. Ni da koma me ina son ciki na, ina son na haife shi, ba zan zubar ba. Gumi ta shiga ƙara ketowa. Ta nuna kanta ta ce, dota ni ke faɗa magana yau ɗin nan? Idan ta ne karuwa ce, to momi sai ki ce na zubar da ciki na? Ni ma kawai ya sake ni? Ta ce, wai dan gidan kurbintin ma da ya sake ta ba zai maida ta ba? Yi, duk duniya kina da wanda zai faɗa miki gaskiya ne sama da ni? Hawan da ke idanta suka zubo ta ce, momi dan Allah ki daina cewa na zubar. Daji fa yanzu ma ya gama faɗa min duk wanda ya ba anti Binti shawarar nan makiyinsa ne. Sannan ke ma da kuɗi ake neman haihuwar, Allah bai ba da ba. Momi kuma ni Allah ya bani sai ki ce na zubar, bayan na san ke ce mutum ta farko da ta fara gwada min soyayya. Ta ƙara faɗa hawaye masu ɗumi na bin gefen fuskarta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dota ni ke gorin haihuwa? Ta sanya kuka ta ce, ni ba gori ne miki ba momi, kuma Allah ma ya sani. Abin da ke raina kawai na faɗa. Momi ce ta shara ta ce, ki je dota, dama na san akwai zuwan wannan ranar. Noce ta sa kuka tana rungume momi ta ce, don Allah momi kar ki fushi da ni. Wallahi ba dan na ɓata miki rai na faɗa ba, iya gaskiya ta na faɗa miki. Kuma abin da daɗi ne ya ce na maimaita. Kukan bakin cikin da momi bata samu ta yi ba ta fasa. Hankalin Nur gabaki ɗaya ta yi ta zata na maganar da ta yi ne. Cikin kuka Nur ta ce, momi ki yafe min da Allah, ki bar kukan, wallahi ban faɗa da wani abun ba. Kuma bari na kira daɗi ki tambaye shi ya faɗa haka. Ganin za ta hanyar ƙofa ya sanya momi saurin miƙewa ba shiri ta rubuta. Ta ce, dawo shi kenan na je. A shirman ki sai ki je ki ce masa me? Shin kuka ce, to momi ba ke ba ce? Ta ce, shi kenan na je yanzu maganar ta wuce. Goge hawayen ta ce, yauwa na gode momi. Allah ya miki albarka, yanzu kin yarda a zubar ko kin gane ba na son rasa ki ne. Sabon kuka Nur ta fusa ta ce, ni dai wallahi momi ko zan mutu na yarda in dai bebin zai rayu.
Na san mutuwa kwana na ne ya ƙare. Momi ce ta kama haɓa ta rasa abin cewa. Sai dan Allah shi kenan, je ki makwancin ki ki kwanta, kar ki samun ciwon kai. Ta miƙe ba tare da ta sake wayar Momi ba. Momi ta ce saura kuma ki faɗa wani mun yi haka mara wayo kawai. Bata ko juya ba bare ta ba Momi amsa, tana ganin fitar da ta miƙe. Banda lugudan faɗuwa babu abin da gabanta yake, ta janyo waya hankali a tashi ta danna waya. Jin a ɗauka ya sanya ta fara magana cikin tsananin ɓacin rai da cewa komai ya lalace a Sad. Ya bata kamfani uku, kuma tashin hankalin da muka guda tun farko ya ɓullo. Yanzu har ta yarda da mijinta kuma son sa take har da ciki. Ga ƙoshi ga kwanan yunwa ga kamfani kuma ya zo. Sannan sakaran banzan sakaran wafi, tun farko da ka bi shawarar da na ce da ba mu wuce wajen ba. Da ba ma za ta auri yaron nan ba. Yanzu da cikin ka ne yake jikinta, yanzu gashi nan. Ai ka tsaya abu komai step by step. To ai ga step nan, ko za mu yi biyu babu sai ka je ka tsaya a sakarcin banza da wofi. Kuma daga yau na gama tura maka kuɗi kana holewa tunda ban ga amfanin ka ba. Duk shirin naka ya lalace, wancan bai hau ba kwata-kwata. Ban ga amfanin ka ba, na cire ka a harkata, zan nemi mai hankalin da ya san ciwon kansa da zai iya tunda ka gagara. Ta ja tsaki ta katse tana wucin takaici kafin ta danna wata namba. Ana ɗauka ta ce zan ce ya lalace Farida. Zance ya lalace Farida, nu ciki gare ta. Yarinya nan nema take ta juya min baya, kar ki ga yadda muka yi da ita yanzu. Kamar ta zage ni akan na ce a zubar da ciki. Wallahi kwata kwata yanzu ba ta jin magana ta. Da ne bata isa ta musa ba, tun last time na faɗa miki ta fara yi min musu. Kika ce na ba a hankali. Gashi na yanzu komai ne ma yake tarwatse min kuma ta ki a zubar da cikin. Daga ɓangaren ta ce ban taɓa sanin baki da tunani ba da kike komai ba taku sai yanzu Jidda. Wace ki faɗa mata a zubar da cikin da lokacin da cikin zai zube ta ma sani? Momi ce ta dafe kai ta ce wallahi wannan shawarar bata zo min ba Farida. To yanzu ya za a yi, ko gobe kawai na zuba mata a lemu. Cikin ya zube tun da ƙarami ne. Ƙwaya ma muka sa ta wadatar. Ta ce wai baki aiki da tunani Jidda? To wallahi mutum kika saka mata wani abu ta sha cikin ya fita. Tunda kun yi haka da ita kuma tana son cikin, wallahi tallafi ta tona miki asiri. Ta faɗi yadda kuka yi kuma ba za ki taɓa fita ba. Kin riga kin ɓata wasan tun a farko. Yanzu wani abin ya samu cikin ta daidai yake da tonuwa asirinki na baya da kuma mutuwa aurenki. Kin ga kin yi babu mijin babu dukiyar. Momi gumi ne ya ci gaba da ke tuwa ta ce to yanzu ya za a yi Farida, kaina ya kulle ga baki ɗaya. Ta ce me fa ya rage tun da kin ɓata wasan? Da sai a ce ma mu je wajen Obi tunda wannan ƙaramin aikinsa ne. To fa illa kin riga kin ɓata wani abun. Kin riga kin ɓata wani abin, yana samun cikin ta wallahi za ta ce ke kika mata ko ma me, tunda tana ƙauna abinta. Ko dan baki taɓa haihuwa ba, baki san yadda uwa take son ɗanta ba. To wallahi akan ki zubar mata da cikin ta gwammace rabuwa da ke, tunda dama ba haihuwar ta kika yi ba. Yanzu ta gano uwarta kuma suna ƙoƙarin janye miki ita. Komai zai lalace miki, ko da wasa kar ki taɓa mata cikinta. Numfashi ta ja ta ce to shikenan, yi min gorin haihuwa Farida. Ta ce ba wani gori, mafitarki na faɗa miki. Ta ce to yanzu ya za a yi, kin san dai a plan ɗinmu ba za ta haihu ba. Ta ce to ai ta canza plan ɗin. Ya ma za a yi? Na ma yi tunanin ɗan da za ta haifa bai da wani alaƙa da plan ɗinmu. Ai tun farko dama na ce miki ba fa zai yiwu suna gida ɗaya ya kase mata wani abun ba. Kika na ce ai ke kin santa tana jin magana ki kaza da kaza. To yanzu ai kin gani har da su result. Ta ce mu bar maganar, raina ɓaci yake Farida, gobe zan zo ma da gidanki. Mu tattauna, sai na je asibiti, wallahi jini na ne nake tunanin ya hau. Nur kuwa kai tsaye wajen Hisham ta nufa, da mamaki yake kallon ta ce me ya faru matata kike kuka? Wajen shi ta nufa tare da zama gefensa, ta shige jikinsa tana ci gaba da kuka. Hankalinsa ba ƙaramin tashi ya bai ce kin san ba ku abin da yake tayar min da hankali sama da kuka. Faɗa min me ya faru? Ta ce momi ce, ce momi ce. Laifi ta ce laifi ne mata ta fushi. Laifi kuma laifin me? Ta shiru ya ce ba kya jina? Ta ce wani abu ne. Ya ce ba za ki faɗa min ba kenan. Ta gyaɗa masa ta ce mun to shikenan, tunda ba za ki faɗa ba ya haƙuri. Bar kukan. Ko so kike ki haifa mana bebi mai kuka?
Girgiza kai ce da sauri ya ciro hankici ya miƙa mata, ya ce, "To yi shiru, kar baby shi ma ya fara kuka." Ta sauri ta goge hawayen tana murmushi. "Ai na zata ba za ki zo ba." Ta ce, "Ai na zo, ina ka je tun ɗazun?" Ya ce, "Muna tare da Shirin." Ƙwaro ido ce ta ce, "Daddy fa neman sa yake, ba a samun sa a kuma baya gida." Ya ce, "Ni na same shi kuma mun yi maganganu sosai. Ya ce ya haƙura ya mai da ita, gobe ma zai zo." A jiya zuciya ta sauke ta ce, "Alhamdulillahi." Ya murmushi yana shafa cikin ta ya ce, "Har ya rame bawan Allah. Gaskiya ko ni iya Allah sarki, ko ni aka aikatawa haka zan yi abin da ya fi haka a yanda nake ji game da bebin nan." Gabanta ne ya ba da daren a ran ta ce, "Kawai shine momi take son nema na zubar a sake ni." Ya zubo ta ya ce, "Tunanin me kike?" Ta sauri ta ce, "Ba komai." Kama hannunta ya ce, "Mu je to mu kwanta. Na san kin gaji." Ta kira mishi kai, ya kama hannunta suka shiga ciki. Wace gari kamar wasa sai gashi nan har wajen Daddy ya je ba shi haƙuri. Daddy ya ƙara mishi nasiya sosai. Kafin ya sa a kira masa Bintan suka zo, ya haɗa su ga baki ɗaya musu nasiya. Har ƙasa Bintu ta durƙusa ta bawa Shirin haƙuri. Sannan Daddy ya ƙara yi musu nasiha suka tafi, amma lokacin bai saka mata fuska ba. Sai bayan azahar suna suka fito, a bakin Daddy suke jin labarin Bintu ta koma. Sun ji daɗi sosai. Suna falon momi ta shigo, ga mamakin Nur ta ga ta sakar mata fuska. Matsawa kusa da ita ce, "Daughter, sai yanzu ake tashi?" Ta gyaɗa mata kai ta ce, "Masha Allah, ina ta cikiya." Sai shiru. Momi ta kama hanta tana kallon Daddy ta ce, "Ranka ya daɗe, an gama abinci." Ya mata murmushi yana dafa Hisham da suke taɓa hira, duk da Hisham a kunyace yake. A tare suka gabatar da lunch, wanda bayan nan Hisham yake shaida musu yau suke son wucewa saboda akwai shirin tafiyar da zai yi ba a san ran momi ba. Nur suka bar garin hankalinta duk a jagule. Kwance take idan ta hannun ba abin da take tunani sai momi. Ba ta taɓa jin shakkun momi ba sai a wannan karan. Kamshin turaren shi mai daɗi ne suka ta buɗe ido a hankali ta sauke a kansa. Kawowa gadon yana kallon ta. Ya ce, "Tunanin me kike?" Ta girgiza masa kai. "Kin tabbata?" Ta kuma gyaɗa mishi kai. "Yau kuma rawar magana ake min." Sai a sannan ta murmushi ta ce, "Ya haƙuri. Na san kun gaji ke da baby. Ko tunanin tafiyar da nake yi. Ko tunanin tafiyar da zan yi kike yi?" Sai a sannan ta kwaɓe fuska ta ce, "Kuma ka ka tafi da ni ba?" Cike da lallashin so da ƙauna ce, "Kin manta a exam za ku fara next week? Sai a ɗaga tafiyar ai." Ya girgiza mata kai ce, "Tafiyar mai matuƙar muhimmanci ce a gare ni da kuma ke. Ya haƙuri ki mun addu'a nasara abin da zan je nema." Irinta ne ya kawo ruwa, girgiza mata kai tare da rungumota. Ta ce, "Ya ina neman alfarma, idan mun gama exam ɗin na je wajen anti kafin ka dawo." Ya zuba mata ido kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ya ce, "Ba kya son zaman gidanmu ko?" Da sauri ta girgiza mata kai tare da cewa, "Shikenan, abin maganar." Ya koma ya ci gaba da shirye-shiryensa. Washe gari da kansa ya je gidan Anti Z ya ɗauko mata su shukura don ba ta jin daɗi sosai. Iman ta zo ranar ta ƙara duba ta, sai dare ta tafi.